Abubuwa guda uku idan kana da su bai kamata ka daɗe cikin talauci ba ko kuma rashin kuɗi. Idan kana da waɗannan abubuwan kuma har yanzu baka making akalla 50,000 zuwa 100,000 a wata ko a sati, to laifinka ne, especially a wannan zamanin da muke yanzu. Zamanin da muke yanzu akwai opportunities da dama wanda mutane suna amfani da wayoyinsu kuma in halal way suna making kuɗaɗe da yawa online. Kai, hatta ma ma'aikatan gwamnati wanda ba su da lokaci sosai suna amfani da wannan daman suna making kuɗi online. Hatta matan aure wanda suke zanne a cikin gidajen mazajensu suna amfani da wannan daman suna making kuɗi online. Da student wanda suke a makaranta suna amfani da wannan daman suna making kuɗi online. Wannan abubuwa ne guda uku nan wanda idan kana da su ya zama lallai da dole ya kamata ka iya taimakon kanka da su. Sune what? Na farko, smartphone. Kana da ita saboda kana kalla wannan bidiyo din yanzu. Na biyu, data connection. Kana da ita, shi yasa kake iya buɗe wannan bidiyo din yanzu kalla. Na uku kuma what? Internet connection. Kana da connection da internet, shi yasa kake a yanzu nan kake da access da wannan internet din. Wannan abubuwan guda uku idan kana da su zaka yi amfani da su da dama ka iya canza rayuwarka na dindindin har abada. Ka je ka koyi sana'ar da kaga ya dace ma cikin sana'o'in da ke da kwai online wanda ga sunan bila adadin. Ka koya ka kuma fara amfani da wannan wayar ta hannunka. Wannan yana cikin abubuwan da zai iya taimaka maka wurin canza rayuwarka. Allah ya taimaka.